Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji mai aiki a gidan mawaki Dauda Kahutu Rarara ya gudu da motar matarsa. Ɗaya daga cikin yaran mawakin Rarara masu yi musu hidima, Najib, ya shiga gidan mawakin ya yi masa mummunan sata, ciki har da motar matarsa. Mai taimakawa Rara a harkokin kafafen yaɗa labarai ne ya tabbatar, inda ya yi nuni da cewa Najib ya shiga gidan Rarara ɗin ne lokacin da ba su gari, sun yi tafiya bikin karaman sallah. Kamar yadda Rabi'u Garba Gayan ya wallafa a shafinsa, yana cewa: "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗaya daga cikin yaran Rarara mai suna Najib ya shirya zamba cikin aminci, ya shiga gidansa lokacin da ba sa gari, sun je bikin karaman sallah, ya sace kayayyaki da dama, sannan ya yi awon gaba da motar matarsa. Wannan shine hoton motar. Idan Allah ya sa an ci karo da shi a ko ina ne ma, shi ake nema ido a rufe." A nan kuma ku ji Ibrahim Sinana ya turawa Dauda Kahutu Rarara sako cikin wani bidiyo da yake yawo a shafukan sada zumunta. Ibrahim Sinana ya yaba wa Adam A. Zango kan yadda ya bayyana halayen 'yan masana'antar Kannywood. Zango dai ya yi korafi kan yadda jaruman Kannywood suka butulce masa bayan ya taimaka musu. Adam ya ce ya yi taimako a masana'antar amma ba a gani. Ibrahim Sinana ya ce Adam A. Zango ba ɗan siyasa ba ne, shi yasa ba a ganin taimakon da ya yi yake yi wa 'yan uwansa 'yan fim. Kuma ya ja hankalin Zango kan ya gode wa Allah saboda irin taimakon da yake yi shine Allah ke so. Sannan jarumi Sinana ya bayyana cewa ya yi da na sanin bin Rarara, har ta kai ga Rara baya ɗauka wayarsa, domin a cewarsa Rarara ya yi amfani da shi ne kawai. Ga to masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.